Assalamu alaikum. So a bidiyon mu na yau zai zama continuation ne na videos ɗin da na yi na lessons na trading kenan. Wanda kamar yadda kuke gani, ina da live trade da yake running, wanda nake tsammanin zan catching somewhere around 30 pips. And my risk is 8 pips. So a bidiyon yau zan yi magana akan, zan yi building ne akan last wannan ɗin da na yi akan session trading. So a wannan bidiyon zan yi magana akan menene, wane time frames ne the most important time frames da ya kamata mutum ya yi focusing akan su, ya yi trading da su. Don saboda kasuwan nan is built upon abubuwa guda biyu zuwa guda uku. First, time. Kasuwan tana dealing da time. Me nake nufi da time? Akwai lokutan da kasuwan take volatile. Me nake nufi da volatility? Take moving sosai. Ake samun a lot of orders, ake executing orders da yawa a ciki. Akwai lokutan da kasuwan take dawowa less volatile. So times ɗin nan an raba su kashi uku zan ce. Although the most important, kashi huɗu kai, sorry. Although the most important ones guda uku ne. Dama time frame na kasuwan, lokacin da kasuwan ake buɗe ta, muna da sessions guda huɗu. Akwai Tokyo session wanda shi ake kira Asian session, akwai London session, akwai New York session, sannan akwai Sydney session wato na Australia. Tokyo na Japan, London shi kan an sani London ne, sai New York shi ma New York ne session, sannan sai da Sydney session na Australia. Waɗannan su ne time frame guda uku da ake da su. So waɗannan time frame ɗin, the most important ones da suka zama su lokacin ne kasuwan take dawowa volatile, su ne New York session da London session. Wanda in kana rayuwa, in kana Najeriya ne, I think based on yanayin yanda na yi analyzing time frames, I think babu time ɗin da ya zama, babu country da aka ajiye ta a best time frames na trading a kasuwan kamar Najeriya. Saboda lokacin da London za ta buɗe, lokacin safiya ta yi, lokacin mutum zai samu opportunities na shiga kasuwa. Lokacin da kuma New York take, already rana ya yi, still is favorable. Lokacin da kasuwan kuma is less volatile, shi kuma lokacin Sydney session da lokacin Asian session, to lokacin kuma mun yi bacci. So the best time frames a Nigeria gaskiya, the best country to trade this forex market shine Nigeria. Saboda lokacin ne za ka nemi opportunities ɗinka, lokacin da kasuwan take da ƙarfi. So ba tare da maganganu sosai ba, bari zan yi bayanin sessions one after the other. First zan fara da, okay, sai kuma na ce akwai sessions ɗin da suka zama they are very important. Indai mutum yana amfani da ICT concept ko kuma any concept da kake amfani da shi, these time frames are very important. Time frames ɗin su ne New York session da London session. London session akwai abin da ake kira London kill zone. Wato lokacin da kana samun opportunity kana shiga a kasuwan, kasuwan za ta fara moving. Kamar yadda kuke gani inda na executing order na. Bari in yi amfani da wannan abun. Na executing order na a nan, a wannan wurin. Idan kuka duba daga, bari in koma 15 minute time frame, I think you will see better. Idan kuka duba yanzu, daga lokacin da na executing order na, ku duba. Ga inda na executing order na. Daga inda na executing order na, ku duba inda kasuwan ta fara moving. Kuma we are hoping kasuwan za ta isa har wannan level ɗin saboda akwai fair value gap, 15 minute fair value gap, 1 minute, 1 hour fair value gap a wannan wajen. So ina expecting kasuwan ta yi pulling har zuwa wurin kafin Mu ci gaba da tafiya wannan. Although akwai possibility tun da wannan wuri idan kuka duba akwai equal lows, kasuwa ta yi forming equal lows. Akwai possibility kasuwa, bari nuna muku wani abu. Wannan wurin wani zai iya treating ɗinsa as an order block, amma ni bana ganin sa as an order block wannan wurin. Saboda last up candle ne before wannan down move ɗin da kasuwan yayi. Kuma down move ɗin da kasuwan nan yayi, yayi clearing liquidity, which means last down candle ɗin zai zama order block wannan kenan. So ina expecting in dai kasuwa za ta yi pulling back, for example, sorry, bari in yi amfani da wannan abun. In kasuwan za ta yi pulling back ta dawo, I think za ta dawo zuwa wannan level ɗin ne. Bana son in ga ta yi going beyond that. In dai har ta yi going beyond that, then it's going to be continuation to the downtrend ne, ba wai liquidity clearing za ta yi ba. For it to clear this liquidity, I expect it sai ta yi fulfilling upside delivery kafin ta dawo. Wannan reason ɗin da ya sa wannan black candle ɗin ma ya forming saboda wannan orders ɗin da aka samu, buy orders da suke resting a wannan wajen. So dole ne kasuwa ta ɗan yi fulfilling ɗinsu, dipping into the order block, which is where my entry is, kafin ta ci gaba tafiya. In har ta dawo order block ɗin nan, I think I will enter. Zan sake taking wani order a wajen, sai mu ci gaba da tafiya da kasuwan sama. So wannan shine wannan ne. So yanzu bayanin da nake so in yi shine Asian session. Na ce akwai Asian session, akwai London session, akwai New York session. The most important session shine London da kuma New York, wanda they are favorable a Nigeria. So yaushe ne New York session? Yaushe ne London session? Yaushe ne kill zones ɗin nan da na yi magana a kansu? Yaushe ne London kill zone yake farawa? Yaushe ne yake ƙarewa? Yaushe ne New York kill zone yake farawa? Yaushe ne yake ƙarewa? So zan yi magana a kansu su kaɗai a nan a wannan bidiyon. Zuwa gaba sai in maganan yanayin yanda mutum zai yi anticipating entry na wayannan time zones. So da fari da kill zone na London yana farawa ne da ƙarfe 5 na safe. 5 na asuba kenan za mu ce ko? Daga ƙarfe 5 yake farawa. Mutum zai nemi entries ɗinsa daga ƙarfe 5 ɗin nan har zuwa ƙarfe 8 zuwa 9. Duk time zone ɗin nan they are within the London kill zone. London kill zone yana ƙarewa ne ƙarfe 12. Daga ƙarfe 12 London kill zone ya ƙare. New York kuma yana farawa daga ƙarfe 12. Although za mu iya cewa London kill zone zai iya extending har zuwa ƙarfe 1. Ya ƙare ƙarfe 1, New York ya fara daga ƙarfe 12 har zuwa ƙarfe 6 zuwa 7. Kill zone na New York ya ƙare. Daga nan kuma sai Sydney session zai fara. Sydney session ya ci gaba, sai Asian range. Akwai abin da ake kira Asian range. Asian range kuma yana farawa ne daga ƙarfe 12 dot na dare. 12 midnight kenan ba. Daga ƙarfe 12 yake farawa har zuwa ƙarfe 5. So wayannan su ne sessions ɗin da muke da su da kuma yanayin yanda mutum zai yi wannan ɗinsu. So yanda mutum zai yi anticipating ya nemi entry a London kill zone shine ya nemi entries ɗinsa daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 8. 5 zuwa 8 dai ka samu entry ka shiga, ka tafi da kasuwa. Kamar yadda kuke gani yanzu, order na da na executing a nan. A nan na yi executing ɗinsa ne around ƙarfe 7. Around 7 ko? Yes, around 7 o'clock na executing ɗinsa. So kamar yadda kuke gani kuma kasuwa tana tafiya wannan ɗina. So duk direction inda kasuwa za ta yi picking, saboda although bai kamata ba zan yi magana akan, zan ɗan yi, zan kawo maganan ne, amma kuma ba wai zan yi magana akan abun in details ba ne. Akwai abun da ake kira AMD wanda zan yi special video a kansa. Accumulation, manipulation and distribution. Wa'innan accumulation, manipulation and distribution ɗin suna faruwa ne lokacin London session da lokacin New York session. Though za a ce accumulation ko kuma range da ake samu a kasuwa yana faruwa ne a Asian range. Zai faru lokacin Asian range zuwa London za a samu manipulation. Sai kasuwa ta yi distributing lokacin New York, saboda akwai abun da ake kira London accumulation New York retracement or reversal. Wayannan ma duka zan yi different videos da zan yi magana a kansu dalla dalla yanda mutum zai wannan ɗinsu za a gane su. But for now, ga sessions inda muke da su, ga time frame inda mutum zai nemi entries ɗinsa. London daga ƙarfe 5 mutum zai nemi entry har zuwa ƙarfe 8. All these times are appropriate for finding entries, har zuwa 9 ma zan ce sometimes. New York daga ƙarfe 12 mutum zai fara neman entry zuwa 1 zuwa ƙarfe 2 ka samu entries ɗinka ka shiga kasuwa ta tafi zuwa ƙarfe 6 ka taking profit ɗinka. So wayannan su ne time zone ɗin da yawanci ni nake neman entries ɗina, wanda kuma they are very important idan mutum zai yi trading concept na ICT ya nemi entries ɗinsa ma a lokacin. Ba ICT kaɗai ba ma, kowane irin concept kake dealing da shi za ka iya neman entries nan time zone ɗin. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba inda zan yi magana akan kowane time zone dalla dalla da yanayin yadda mutum zai nemi entry ɗinsa. Later kuma zan yi magana akan accumulation, manipulation and distribution, London expansion, New York retracement da sauransu. Duka wayannan zan yi different different videos da zan yi bayani akan su dalla dalla. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba.